To ga yan dambe suna ta shigowa wato gidan damben jihar Kano kamar yadda kuke kallo, wato duk manya-manyan yan dambe yanzu kallo ya dawo jihar Kano. Su Bagon Shagon 'Yan Sanda wato duka gasa a cikin jihar Kano, sa'utan dan Bunza duk gasu nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, sa'utan Mamman gasu nan duk suna shigowa. Wallahi Allah kuwa.
Gaskiya ne harkokin.
Wallahi lafiya kalau.
Ka ina ta ganin motsinka a YouTube.
Dan Allah.
Mutumin nan gaba ɗaya.
To kamar yadda kuke kallo ga sa'autan Mamman sun duro jihar Kano a wannan lokaci, za su shiga cikin gidan dambe in Allah ya so yadda.
Shagon nan lawalin Gusau.
To masu kallo dai kamar yadda kuke kallo ga 'yan dambe sun cika a jihar Kano. Su Bahagon Shagon 'Yan Sanda, sa'autan Mamman, kowa yana wannan gida kamar yadda kuke kallo. To masu kallo kamar yadda kuke kallo ga dambe nan kamar yadda kuke kallo, Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da wato dan Hausa. To Bahagon Shagon 'Yan Sanda dai ya duro a jihar Kano. Wallahi ga dai damben nan. Bahagon Shagon 'Yan Sanda shine mai wando ruwan goro, dan Hausa shine mai wando ruwan zuma. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damben nan.
Dan Sani baban Sani.
Ga damben nan kamar yadda kuke kallo, billahi lazi. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya kai masa sura amma ya riƙe Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Ga dai damben nan.
Damben na an taka. Bahagon 'Yan Sanda na Hausa. Bahagon Shagon 'Yan Sanda na Hausa. La haula wala quwwata. Ga damben na an take. Shagon 'Yan Sanda na hawa kululuwa na gudu. Ya ce wallahi.
Wallahi ga dai lambar nan. Billahi lazi ka jinga ma dan Hausa. An kusa muke dan Hausa amma ba dan Hausa ya dage. Billahi lazi ga yi nan. Billahi lazi ga shi nan. Ga dai lambar nan. Ayya, Bahagon 'Yan Sanda ya bige shi.
Kwanta ka huta baban Umar. Na hawa baban Umar.
To masu kallon mu dai ga dambana kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, shagon Ebola da shi da shagon Bagon Manta.
Ga dai damben na mutuwa ake kamar yadda kuke kallo.
A haka take, a cika dambe a yami na ruwa na haka a ba. Eh? Yau wato ai ka ji abin da ake faɗa saboda wasu masu samun su ɗan nan nausa. Tun da yan damben sun yawa turmi biyu. Na'am, minti 2. Sako daga Nura sakatare ya ce a gaya ma waziri a yi haƙuri a dinga turmi biyu saboda wayansu masu samu su ɗan taɓa, saboda akwai yan damba da yawa. A haɗa damban manya, to ani ban ga manyan sun gama garawa ba, ban ga autan Mamman ya gara ba, ban ga bahagon ɗan sanda ya gara ba, nan kudu ma ban ga eh? Ta a sha ruwa kuma aiki. A autan bahagon manta, autan bahagon manta ya isa ya haƙuri. A biyan kallo, kar ku ƙyale su, kar ka raba, kar ka raba, sai ta bani, kar ka raba.
Wannan dambe an fi sati 3 ana yin damben nan yaƙi faɗuwa.
Ba abin da kamar ka nuna rubuta za ka yi, ka bari in suka gaji lokacin da aka raba su sun gaji aka raba su dole su haƙura, ku ba da wuri kawai.
Nura ko dan ba uku za a yi, kar ka raba ka bar shi. Haka take, bishi, yau haka take bishi ne, ya gaji wallahi, ya gaji. Doron kwana ga mola mola ya gara, Abba Shagoro da sai ya fito.
To, ga su Bahagon Shagon 'Yan Sanda sa Autan Mamman sun duro a jihar Kano kamar yadda kuke kallo. A ga su nan a wannan gida Autan Mamman ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda a jihar Kano, komai ya zama sun safli. Eh, nan sun dawo komai an shirya, komai ya zama daidai, ga su nan kamar yadda kuke kallo. To, ga Bahagon Sisko ya kama Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Damben bai yiwuwa, duk yan to yan Kano ba su bari. To ai inda an ba a hankali sai an yi kuka kun ƙi a hankali, to an ƙi ba yi ba, kun yi rumus. Kun sa gaugawa, inda an ba a hankali zai yi aiki, amma kun zo kun sa gaugawa.
A saurara.
Allah.